أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma masu albarka, muna gode Allah madaukakin sarki da ya ba mu iko mu yi zama na biyu, wanda mun yi zama na farko wanda muka mun gabatarwa ne, wanda insha Allah yau za mu shiga cikin maudu'in. Za mu fara ta'arifin ita kanta waƙa, mecece waƙa? Idan muka ɗauki kalmar waƙa wajen kalmar Hausa, yadda Bahaushe yake sa waƙa a cikin maganganunsa, kamar tana nufin maimaita abu, nanatawa, saboda Bahaushe na cewa ina ta waƙar zan zo wajenka sai ban zo. Kaga yana ta maimaitawa kenan. Ba mamaki ko saboda yawan maimaita waƙa ko amshi ta da ake yi, shi sa Bahaushe yake sa cikin maganarsa haka. Amma wajen ma'anar waƙa, masana sun yi mata duba kala-kala kuma sun bata tarihi masu yawa, wanda tarifin gaba ɗaya na iya zama abu ɗaya. Amma akwai tarifi gama gari wanda ake ba dukkan waƙoƙi gaba ɗaya, shine shiryayyen zance mai ma'ana ko mara ma'ana, shine mai awo ko mara awo, mai amsa amo ko mara amsa amo. To idan aka faɗi wannan, duk abin da Bahaushe yake ce ma waƙa ya shiga cikin wannan, ko da kukan yara ne, ko da ɗan gwalantu-gwalantin da yara suke yi, duk zai ɗauki wannan da sauran waƙoƙin da ba rubutattu ba, ba kuma tsararru ba. Amma waƙa wadda take da tsararriya, rubutacciya, ita Bahaushe na ce mata, masana suna cewa wani saƙo ne da aka gina akan tsararriyar ƙa'ida ta baiti, ɗango, rairawa, kari, amshi, amsa amo da sauran ƙa'idoji da suka shafi daidaita ta kalmomi, zubinsu da amfani da su cikin sigogin da ba lallai ne su zama haka suke a magana ba. Ma'ana anan ita waƙa ta saba magana, akwai abubuwan da a waƙan ne kawai za a ji su. Sannan wasu kuma suka ce waƙa magana ce ta hikima da azancin isar da saƙo. Wasu kuma suka ce a'a, waƙa tsararren zance ne mai ɗauke da hikima tare da tsari akan wasu daidaitun kalmomi. Wasu kuma suka bata ma'ana cewa waƙa tsararriyar magana ce a cikin hikima da basira, kuma ta bambanta zance na yau da kullum. Aba ce wacce take kunshe da saƙo cikin zaɓaɓɓun kalmomi masu ɗauke da maganganu daki-daki cikin azanci da nuna ƙwarewar harshe. Haka ilo kuma an ƙara bata ma'ana aka ce waƙa tsararren zance ne mai tattare da amsa amo wanda zuciya kan raya shi, baki ya siffanta shi cikin zance mai balaga. Ana tsara ta ne a cikin layuka, ana yi ana daidaita tsaitsayinsu ta amfani da ƙwayar sautin gaɓar harshen kalmar ƙarshen layi. Kuma ana so a dinga daidaita muryoyin layuka su dinga hawa da sauka ko faɗuwa daidai. Ma'ana ita waƙar nan tsara ta ɗin ana son ya zama tsarukansu a rubutu suna da tsari kusan zubinsu ɗaya. Sannan a murya, yadda ake ɗaga murya da sauke ta, ya zama yadda aka yi wannan baitin, baitin gaba haka za a yi shi. To a dunkule ana ganin cewa kai suna nufin cewa masana sun haɗu akan cewa waƙa maganar hikima ce, tsara ta ake yi, ana zaɓen kalmomi da za a gina ta da su. A cikin wannan tarifin da muka bayar mun faɗa cewa akwai amsa amo. Menene amsa amo? Amsa amo shine kalma ce da muka ara daga wajen Larabawa, kafiya shine amsa amo. Ajiye kalmomin ƙarshen waƙa, ƙarshen ɗango su zama duk iri ɗaya, ana ajiye su iri ɗaya. Kamar in na ce to fa na ce bismillah, to dinga sa raɗin na kira sunan Allah don ya gyara mu'amala. To wannan shi ake ce masa amsa amo. Kuma amsa amon nan ya rabu kashi biyu, akwai amsa amo ƙarami, akwai amsa amo babba. Amsa amo ƙarami shine na kowane ɗango, amsa amo babba kuma shine wanda yake ƙarshen baiti. Wannan shine ake ce masa amsa amo. Kuma anan za mu gane cewa ita waƙa ana so a dinga zaɓen kalmomin da za a sa a cikinta, kuma ta saɓa wa zantuka na yau da kullum da aka saba yi, kuma tana tsaye da kan ƙafafuwanta ne waƙa, don wani lokaci tana iya saɓa wa ƙa'idar nahawu. Malaman Larabci, da yake mun ari adabinmu ne daga wajen Larabawa, suna cewa ita waƙa shine alkalamul muwazzin al-muqaffa, shine zance wanda yake da awo da kuma kafiya. Duk da malaman adabi suna ganin to ko da haka ne sai ya zama yana da tasiri a cikin zuciya na mutum, shine tasirinsa ga adifa. Idan zai zama an yi waƙa ba a ji komai ba, to suna ganin kamar bata cika waƙa ba kenan. To wannan shine tarihinta wanda muka dunkule shi a taƙaice. Kuma ita waƙa Hanya ce ta isar da saƙo ga al'umma cikin nishaɗi da kuma jan hankali da kuma jan hankalin mai saurare cikin daddaɗan murya da sarrafa harshe. Lokacin da ake waƙa, tana da saurin kai da saƙo fiye da dukkan wani abu da ake kai saƙo a cikinsa, saboda ita ana sa nishaɗi a cikinta wajen hanyar da mutum ya bi wajen sarrafa muryarsa, to yana sa a yi saurin karɓan wannan saƙon da ya yi. Saboda haka wa'annan mun tsaya ne yau akan abin da ya shafi kawai ma'anarta, wanda muna ganin Allah ya so ya yarda nan gaban aka bi mu akwai sauran karatukan da suka shafe ta da rabe-raben waƙa da sauransu, har ma da matsayin waƙa a matsayin musulunci, insha Allah ta'ala za mu kawo. Muna fatan abin da muka yi daidai a cikin karatu, Allah ya tara mu a cikin lada. Kurakuran da muka yi, Allah kai mana afuwa, kuma Allah ya kama hannayenmu ya zama mun faɗa abin da za mu yi zama shine daidai kuma shine abin da Allah ya yarda da shi. Ƙarshe na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A biyun mako na gaba insha Allah.